Hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya ta gurfanar da wani miji da mata a gaban kotu bisa zarginsu da amfani da sunan matar gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Radda, suka damfari kuɗin da suka kai naira miliyan 197. Mijin mai suna Baba Sule Abubakar Sadiq da matarsa Hafsat Kabir Lawal tare da waɗansu mutane biyu, Abdullahi Bala da Ladani Akindele, sun bayyana a gaban mai shari'a Amina Bello ta babbar kotun jihar Kaduna bisa zargin karɓar kuɗi ta hanyar zamba da satan naira miliyan 197,750. An gurfanar da su kan tuhume-tuhume guda shida a ranar Litinin 9 ga watan Maris na shekarar 2025. Ana dai zargin waɗanda ake tuhuma ɗin da haɗa kai domin yin zamba akan waɗanda suka yi wa ƙarya, ciki har da yin amfani da sunan matar gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Radda, wajen yin zamba da kuma damfara kuɗi. Jami'an tsaron sirri na DSS ne suka fara kama waɗanda ake zargin, sannan aka miƙa su ga hukumar EFCC bayan an gano cewa laifukan nasu na da alaƙa da kuɗi. Waɗanda ake zargin sun musanta tuhume-tuhumen da aka karanto musu. Dangane da amsoshin da suka bayar, lauyan hukumar EFCC Bright Ogbonna ya nemi kotu ta ba da ranar fara shari'a kuma a tasa ƙeyar waɗanda ake tuhuma zuwa gidan gyaran hali. Lauyoyin waɗanda ake tuhuma MS Katusan da Jazuli Mustapha da Paul Okachi sun sanar da kotu cewa sun riga sun gabatar da buƙatar neman ba da beli ga waɗanda suke karewa. Lauyan hukumar EFCC Ogbonna ya ƙi amincewa da buƙatar neman belin, yana mai cewa ba lokacin sauraron buƙatar ba ne. Amma duk lauyoyin masu kare waɗanda ake tuhumar sun roƙi kotu da ta yarda su gabatar da buƙatar neman belin. Bayan sauraron ƙorafe-ƙorafen ɓangarorin biyu, mai shari'a Amina Bello ta yarda da hujjar mai gabatar da ƙara, domin haka ta sa a tasa ƙeyar waɗanda ake tuhuma zuwa gidan gyaran hali. Sannan ta ɗage sauraron buƙatar belin zuwa ranar 17 ga watan Maris na shekarar 2025. Bincike ya nuna cewa Hafsa ta tuntuɓi masu ƙorafin da sunan ɗaya daga cikin matar gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Da wannan hanya, ana zargin ta karɓi kuɗi naira miliyan 89 da waɗansu kuɗi naira miliyan 108 daga wani mai ƙorafi shi ma, inda ta ce musu tana da dala Amurka 118,300 da za ta sayar musu. Bincike ya nuna cewa mijin Hafsat, wato Sadiq, ya bata layukan waya guda biyu waɗanda ta yi wa rajista a manhajar Truecaller yake nuna sunan Fatima Dikko Umar Radda. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.